Ke Maimuna! Maimuna! Ke Maimuna!
Kai!
Maimuna!
Kai! Kada ka mutane. Ban gaya maka kuma zuwa gidana ba. Na ce ban gaya maka ba, to baka ji ka shanye da na maka ba kenan. Wallahi in baka kiyaye ni baraka sai ya ɓaci. Sai amma tumtuma nan gurin wallahi. Ne ma ka heji, ne ma ka heji baka da dara ba. Ka to wani gudu gudu da kai kamar mahaukaci.
Mahaukaci.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada Soft inkiya.
Lafiya uban gidan kyawawa. Beautiful. Kai na fara sakowa ya abun godewa mai komai.
Muhammadu ne rayuwa idan aka raya, wanda duhu ya koma ga Rabbu ya aka kaya. Tambayar sanin ka gare shi ɗaya aka shirya, ƙofar rahamarsa gare shi kai ne hanya.
When praises rise, hearts don't always stay calm. Two voices that command devotion. Two stars trusted beyond the stage. A groom lost in melody. A bride consumed by his presence.
Tun jiya ya kamata a ɗaura auren 'yata Nabila, amma ta bijire.
Na faɗa mai bana son shi kuma ba zan iya auren sa ba. Ya turo kawai duk abin da ya san ya kawo gidan nan nasa a zo a karɓa masa, dan ba zan aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin jawo mana abun kunya, kin ja mana abun zagi. Za ana shirin ɗauran auren ku, kin ce ba kya san shi.
To wallahi ƙarya ki. Wallahi baki isa ba.
Me kika ɗauke mu?
Mai Yabo. She wakes up, rejects her groom, and calls one.
Gaskiya baka kyauta min ba. Na gama gayyata, na gayyaci kowa da kowa, sannan kuma na gaya mutanen nan tsakanina da kai, na gaya musu me alaƙata da kai.
Kabir, bana son ka, kuma na tsane ka, ba zan aure ka ba.
Da gaske ke ce kika gayan wannan abin da kika gaya?
Kai ba kalan namijin da zan aura ba ne ba.
Sai kin aure shi.
Waye wannan?
Saboda ba yanzu kuka haɗu ba, ba yanzu aka fara maganan auren ku ba. Sai da aka je dina ana shirin ɗaura aure, sannan kice ba za ki aure shi ba, kar ma ki soma.
Da ni da kaina na zaɓe shi a matsayin wanda nake so.
What crime did I
Yanzu kuma tunda na ce ba na so ba, sai a bar ni in zaɓi wanda raina yake so ba.
Mai Yabo. Mai Yabo. From Wonderful Movietone.
Sai na tona maka asirin Allah yadda. Sai na yarfa.
Mai Yabo. Mai Yabo. Screenplay Shafi'u Dauda Kiwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small.
Na ga wannan munafikin mai ban ya zo dan na gan shi da idona. Wannan wanda ya fake da yabo yana raba ma'aurata munafiki ne.
Kai ne munafiki ba Imran ba. Kuma kaka sake zagin Imran a gabana, dan duk wanda zai taɓa Imran a gabana.
Na tsane ka Kabir, na tsane ka, na tsane ka Kabir. Ba na ƙaunar ka.
Zuwa su kai kawai don su raba mu ni da ke. Kin ga, akwai wata gaskiya da ya kamata a ce kin sani.
Ka tashi Kabir, ka fita mana daga cikin gida.
Mai Yabo, Mai Yabo. And directed by Baban Nan One Boy.
Da'irar masana Amadu Sayyidul A'la Fardi.
Salamun alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
A jira ka sai ka zo ya mabuɗin fitattu. Sanadin ka ne Allah za ya taso matattu. Dan abu sha haƙuri ya.
Mai Yabo, Mai Yabo.
Zai dinga zuwar muku a YouTube mai suna Arewa Fim ƙarfe.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data taƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi. Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki tsangwama da kyara na.
Don Allah don Annabi malam, alfarma da arziki nake roƙo a wurinka kai mana.
To, na me?
Alfarma nake so kai mun.
To, Faɗin ji.
Don Allah. Malam, me zai hana idan Saro ta samu lafiya? Don Allah ka yi haƙuri ka tura duk abin da ya faru bayan malam. Ka dawo da ita gidan nan. Ta zo mu zauna tare, ni na amince zan zauna da ita.
To na farko dai kin ce alfarma kike nema. To kuma abin da kika faɗa ɗin sai ya zama abu ne da bai shafe ki ba. Ita zan wa alfarma ko ke? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan batta ne ta kike so ta da gidan nan ta zauna saboda 'ya'yanta ko me kike nufi?
Malam, ina roƙon alfarma a gare mu ni da ita gaba ɗaya. Duk kai mana wannan alfarmar. Na farko kenan. Na gaba kuma malam, ba wai ina so ta dawo ta zauna zaman 'ya'yanta ba ne. A'a, ina so ta dawo cikin gidan nan ne malam a matsayin matar aure a gare ka. Ka yi haƙuri don Allah.
To yanzu so nake in san menene fa'idar da kika hango na Saro ta dawo gidana ta zauna a matsayin matata bayan duk wancan abu da ya wuce wanda kin san da yawa daga cikinsa.
Malam, ni fa'idar da nake kallo duk yanda za a yi dai Saro ta zama kai ka zama ita.
Kuma ko me ya faru Saro za a nuna ta dai a ce matarka ce, tsohuwar matarka, uwar 'ya'yanka malam. To ni mutuncin yaran namu shi na fi ji. Ta dawo ta zauna cikin sutura ta malam. A daina jifan 'ya'yan nan da munanan kalamai. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka ce ka waiwaya baya, don Allah malam.
To ke Hajji, ko takarar walitaka kika tsaya?
Malam, ba haka ba ne. Abin ne ya tokare min zuciya, ba daɗi yanda na ga Saratu ne. Ba daɗi. Ka yi haƙuri.
Wato Zainab, duk da dai Maimuna da mahaifiyarta sun mana abubuwa marasa daɗi, ban taɓa tunanin zan same su a wannan yanayin ba. Na tausaya musu.
Gaskiya ne, ni ma wallahi na yi matuƙar tausaya musu a yanayin da na ga Umma. Tun ɗazu da muka dawo, baka ga yadda zuciyata take ta tuna ta ba.
A lokacin da mama take musguna mana, ban taɓa tunanin zan iya yafe mata ba. Amma yanzu a wannan halin da na ganta, yadda rayuwa ta soya musu, sai na ji ma wallahi na yafe mata a zuciyata.
Wallahi ni ma na yafe mata duk wasu abubuwan da ta yi min. Kai ma ina so ka yi haƙuri, ka ci gaba da kyautata musu. Duk abin da kake yi kar ka daina.
Shikenan Zainab, insha Allah zan ci gaba da iya bakin ƙoƙarina har ta samu lafiya in dai abun bai fi ƙarfi na ba.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Umma, ya ishe ki? Ki ƙara mana. Umma fa kin san likita ya ce ki yawaita shan ruwan nan.
Na sha ni dai, ya ishe ni haka.
To yanzu Umma, me yake so a kawo miki?
A'a, Maimuna. A ƙoshe nake, ba na son komai, ba na jin yunwa.
To shikenan Umma.
Sai dai akwai magana da nake so za mu yi da ke.
To Umma, ina jin ki.
Ai mu kaɗai ne a nan ko?
Mu kaɗai ne Umma.
Ɗan ɗago ne.
Bismillah.
Alhamdulillah. Sauƙi ya fara samu.
Allah ya ƙara sauƙi Umma.
Na san kina jin haushi ko? Ranki a ɓace yake ko? Game da biyo su Ahmad da ni asibiti ko?
Umma, ai dole raina ya ɓaci. Na yi mamaki bayan duk wulaƙancin da mutanen nan suka yi mana kuma kika yadda kika biyo su?
Yaro yaro ne, Maimuna kenan. Ba za ki gane ba. Wato ke yanzu nan a tunaninki kin ɗauka saboda Ahmad ya ɗauko ni ya kawo ni asibiti na mance gaba da take tsakanina da su?
To Umma, me yasa kika yadda suka kawo ki asibiti idan har baki manta abin da suka yi miki ba?
Maimuna kenan. Ai idan har muna so mu yi galaba a wajen Ahmad da Zainab da mahaifiyarsa Hajjo, sai mun shiga jikinsu. Idan muka shiga jikinsu shine za mu samu mu musu gagarumar illa.
To Umma, ta ya za mu samu mu shiga jikinsu? Ke kina ganin akwai wata dama da za su ƙara bamu bayan abin da ya faru tsakaninmu da su? Kina ganin akwai wata sauran ƙofa da za mu samu mu shiga jikinsu?
Maimuna kenan. Kwantar da kai za mu yi, saboda a yanzu faɗa da su ba namu ba ne. Ke dai ki bari in samu lafiya. Ɗaya bayan ɗaya sai na nuna musu iyakarsu.
Umma, har na ji daɗi. Ai na zata kin zubar da makaman yaƙin ki ne kin ƙyale su.
Haba Maimuna, a ina za a yi haka? Ai idan har ina raye wa'annan mutanen ba sauƙi tsakanina da su. Tunda ku har Allah ya kawo ni yanzu, to ina tabbatar miki da cewa ina fatan Allah ya bar ni ne saboda in cimma burina. Amma dai abin da nake so da ke, ki tsaya ki saurare ni, ki ji abin da zan gaya miki.
To Umma, ina sauraron ki.
Zainab, gaskiya da na san cewa Maimuna za ta gyara halayenta, da na dawo mana ita cikin gidan nan. Saboda ina tausaya mata yanayin halin rayuwa da suke ciki a wannan lokacin.
Wallahi ni ma da ka dawo da ita, da zan fi kowa yin farin ciki.
Saboda ko ba komai ai Maimuna 'yar uwata ce.
Haka ne, to amma kuma kin san fa Maimuna ba kan wallasa bace. Kan na je muna zaman mu zaman lafiya, muna shan soyayya mu, muna nishaɗin mu. Mu je mu ɗauko ta a da ita ta zo ta hargitsa gidan nan.
Na sani haka ne, amma insha Allah gaskiya a yanda na ga Maimuna ai gaba ɗaya ta sauya. Kuma ka san tana son ka, da haka dole ta yi abin da zai sa ta zauna da kai.
Haka ne, amma ba magana so ake ba. Kina ji, zaman lafiya ya fi komai. In magana so ne, ina son ta tana sona na is normal, amma ta zo ta hargitsa mana gidan. Mu kasa gane kanmu gaba ɗaya. A rasa yadda za a yi, shi nake tunani.
Gaskiya haka ne, amma kar ka damu, insha Allah ma ba za a samu wata matsala ba, lafiya ƙalau za mu zauna gabaki ɗayan mu.
Shikenan, zan yi tunani a kai, amma ina so wannan abin ya zama sirri tsakanina da ke, bana son kowa ya ji.
Ai baka da matsala. Kowace magana ka yi tsakanina da kai ai sirri ce a wajena saboda kai aminina ne.
Haka ne, shikenan. Yanzu abin da za a yi, mu tashi mu je mu kwanta.
Eh, tun yanzu?
Imana. Saboda kin san in mu kwanta da wuri ba, sai mu kasa tashi da wuri. Gara mu je mu kwanta tunda za mu ɗan yi hira ma kafin mu yi bacci ko?
To shikenan, mu je mu gani.
Yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah.
Jabir. Na ce dan Allah ka koma falo, na yi baƙo. Ka ɗauki bedsheet ɗin nan sai ka lullaɓa da shi ko?
Baƙo kuma?
Eh, baƙo. Na ce ka tashi ka fita. Na yi baƙo. Mu je. Kai ina wai sai ya zo ne don Allah, mu je mana. Mu je mana. Ko sai ya zo ya same ka a nan. Haba. Duk wani aiki na sauri baka iya shi ba. Ka zo ka kwanta an ce za a yi baƙo, ka wani zo ka zauna wa mutane. A'a. Ah, sweetheart.
Babe.
Ashe ka zo.
Na ɗan yi minti 4 zuwa 5 haka. Sannu ko?
Yawwa sannu. Na gajiya. Ba gajiya.
To mu je. Sannu babe. Babe, na ce ga ɗakin nan. Ya yi maka ko?
Ɗakin ya yi kyau sosai. Ga AC, ga sanyi, ga komai.
Wallahi. Ka san menene? Yanzu ka samu ka kwanta ka huta. Ni inda so samu ne ma ka kashe wayanka saboda ka huta. Saboda ba na so a takura maka, kai baccinka.
To shikenan babe, ai yadda kike so haka za a yi.
Ta shikenan. Ka zauna babe.
Oh.
Ka fa kwanta kai bacci, ni ka gama ko zama ba zan yi ba babe. Saboda so nake ka kashe wayanka, ka kwanta kai bacci ka huta.
Ai an gama, ni yadda kika ce fa haka za a yi.
To shikenan. Bye bye. Sai da safe.
Allah ya kai mu.
Bye.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub.
Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ajo.
Na'am malam.
Wato abin da yasa kika ga na shiru ɗazu ban ce miki komai ba. Ina tunani ne akan abu biyu. Na farko, matan nan dai ina saurayi tana budurwa muka yi aure.
Haka ne.
Na fi kowa sanin halayenta. Ke kuma kaɗan kika sani a halayenta da ayyukanta.
Gaskiya ne.
To kuma gashi ita ba ita ce take da na sani ba, ke ce kika ari bakinta kika yi mata da na sanin kuma kike neman mata alfarma.
Malam.
A'a.
A yadda na ga jikin Saro ya sanyi.
To.
Ba sai ta ce min tana roƙon alfarma ba. Na tabbata yanzu wannan abin da za a yi mata sai ya fi mata komai daɗi a cikin rayuwarta.
To akwai hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya ce ittaqi sharra man ahsanta ilaihi. Ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. Ba a cika wanya lafiya ba.
Mu kyautata zato dai malam.
A'a, zato ana kyautata shi ne ga wanda baka san shi ba. Amma wanda ka san shi ya aikata ka gani, ya aikata ka gani, ba a kyautata masa zato.
To a dai haƙurin a duba darajar yaran. A duba 'ya'yan namun dai su dai ake nunawa da baki ana zagi.
To kin yarda da sharaɗin da zan kafa?
Malam, ka dai faɗa kawai.
A'a, ba za ki yarda ba?
A'a, faɗi mutumin.
To sharaɗin shine idan ma har na yarda ɗin, to duk abin da ya faru tsakaninki da ita kar ki zo wajena.
In Allah ya da alkhairi ne zai faru.
To shikenan, zan duba.
Insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya rufa asiri.
Amin, na gode malam.
Ai. Ai. Ha. Hai. To babe, ni fa yau zan wuce.
Ah, haba dai. Haba babe. Kai da za ka yi kwana 7? Ya za ka ce cin yau za ka tafi? A kai ma ka san ba zai yiwu ba.
To ya zan yi da wajen aiki in na yi kwana 7?
Yanzu tsakaninka da Allah, da su 'yan gurin aikin su yi fushi da kai da ni in yi fushi da kai, wanne ka fi so?
Shikenan baby, so kike su bani query?
Ok, to so kake yi ka samu query din daga guri na kenan.
Wane mutum?
Ah, Jabir.
Na?
Na ce baka je ko ina ba ne?
Kin san ai ba na fita.
Wallahi. Akwai kuɗi ne a hannunka?
A'a.
Dama so nake a ɗan yi min siyayya wallahi.
To ai in dai siyayya ba mai yawa ba ce, ina ga ba za a rasa wani ɗan cash a hannuna ba.
Ai, ai haka.
A kake da sai siyo muku.
Ai haka.
A kake da.
Na ce Jabir, ga wannan.
To.
Ka siya mana kayan ti?
Eh.
Dan Allah ka siya mana kayan ti masu kyau. Ka gane? Yawwa.
To.
Yawwa.
To shikenan. Kamar irin dai na kwanaki da na siya.
Eh. Sauri ka dawo.
Bari in je, Allah ya sa ma dai mai shagon nan Ibrahim ya fito.
Eh, duk za ku iya zama ma har ku yi fira.
Oh, to shikenan. To shikenan.
Wani babe, wai ya kuke da wannan ne?
Ai yaron gidana ne.
Yaron gidanki? Wannan katon?
Yaron gidana ne, babe.
Kai babe, amma akwai abin mamaki. Yanzu wannan katon ne yaron ki, kina kallon mutum yana ta huci, yana ta kamar wani kumurci? Ni wallahi tsoro yake bani ba.
Haba babe, kakka damu, ba abin da zai iya maka. Bai da damuwa.
Kai ina babe, ai hucin nan da yake in ya saɓi mutum a kafaɗa, billahi lazi sai ya gotan ma da haƙarƙari.
Babe, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru.
Ina hankali na zai, kina gani fa tun da ya gani yake ta muzure yana huci ba. Wallahi tsoro yake bani.
Ka yadda da ni, ba abin da zai iya yi maka, ba abin da zai iya maka.
To shikenan.
Ba ruwan shi, ba ruwan shi.
Kenan tun da kin faɗa, amma da ni wallahi kina kallon fa kallon da yake mun idansa jajaye, wallahi wannan kar ya taran hanya fa.
Ta ina zai tare maka hanya? Kaka damu, in dai ina gurin nan ba abin da zai iya maka, ko ma bana nan babu abin da zai iya yi maka, kar ka damu. Yaron gidan nan ne fa, duk abin da ka sa shi zai yi maka. Ka damu.
A Tun da kin faɗa to ai.
Haba babe.
To shikenan ai tun da kin faɗa. Amma ni ya razana ni.
Kar ka damu, kar ka damu babe, ba komai, ka kwantar da hankalinka.
Mu dinga yi dan Allah.
Sannu Umma.
Yawwa. Ai kin gani? Tare da aka je ɗin ko?
Da sauƙi ba?
A da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi Umma.
Su za su tsaya mana kuma Allah ya ba mu lafiya kuma mu mayar da martanin abin da duk ya faru ba za mu ƙyale
Kin san Umma, mutanen ne ni ba ƙaunarsu nake ba wallahi, shi yasa.
Za mu ai yaƙi ɗan zamba ne.
Bismillah.
Dan jingina da.
To Umma, bari in ɗauko tabarma in shimfiɗa miki. Sai in tawo miki ma da magungunan ki.
Kayayyakin ki ware marasa wankin. Ki ware wankakku.
To Umma.
Yawwa.
Tana ta tsalle ba za ta ba, ba za ta ba.
Daga nan komai zai daidai ba illa. Ya da kin kai wa diyar wata za a wata.
Ni wallahi gaba ɗaya kaina ma babu kayan ƙari.
Baki da mutunci wallahi ƙawata, ƙarfi da yaji kin mai da mutumin nan ya zama ɗan aiki a cikin gidan nan.
To ya isa ya ce ba zai yi ba ne? Ai bai isa in saka mishi doka ya ce ba zai yi ba. Na riga na sha gabansa.
Ban yarda da ke ba Biba. Ki faɗa min gaskiya dan Allah, me kika yi kika mallaki mutumin nan? Kin mai da shi kamar raƙumi da akala.
Ni ce zan gaya miki sirri na? Ni ce zan gaya miki sirri na? Ke da bakinki ba shi da linzami? Kina magana kamar an zuba ruwa a rariya? Shine ni zan faɗa miki sirri na, to sannu.
Haba ƙawata, kin taɓa faɗa min sirrin ki naje na faɗa a wani waje?
Ni fa ba na son munafunci. Kin dage, kin dage, lallai sai kin yi munafunci Mariya. Mariya. Ta.
Haba Biba. Ni kuma nake faɗa miki sirri na? Kar ki ban tafi, abokin kuka shi ake faɗa mutuwa.
Kin dai dage ko? Kin dage ko? Kin dage ko? To shikenan. Ba dai kin dage sai na gaya miki ba? To shikenan, kar ki damu. Ina zuwa.
Gyara zama.
Kin ga wannan abu? A'a. Me haka? Me haka? Kin san ba za ki iya ba kika ce wani in ɗauko miki? Ki gani me haka? Ni fa ba na son hauka. Kin ga wannan abun? Abin da yake cikin kwalban nan in dai har zai yi magana, to idan na sa Jabir abu shi ma zai yi mamasu.
Ƙawata. Yanzu wannan
Dala dala malama yi min shiru. Ha kawai zaki ke wa'azi na kira ki kimin? Ko an gaya miki ban san hanyar makaranta ba ne?
Haba ƙawata. Ƙawata wannan abu.
Kin ga dala, dala malama tsaya. Tsaya, bana son munafunci fa. Bana so. Kin san ba ki iya ba kika ce in ɗauko miki?
Ni dai wallahi zuciya tana da rauni, ba zan iya ba.
Dala dala malama ki mana shiru.
Ki maida. Dan Allah ƙawata ki taimaka ki maida, har na tsorata wallahi.
Banza kawai. Niki isa mutane da surutu. Kin san ba ki iya kika ce wani in ɗauko miki?
Ke Maimuna! Maimuna! Ke Maimuna!
Kai!
Maimuna!
Kai, kada ka mutane. Ban gaya ma kar kuma zuwa gidana ba. Na ce ban gaya maka ba, to baka ji kashe ne da na maka ba kenan. Wallahi in baka kiyaye ni baranka sai ya ɓaci. Sai amma ta mutu ba nan gurin wallahi. Ne ma ka heji, ne ma ka heji baka daddara ba. Ka to wani mugudu mugudu da kai kamar mahaukaci.
Mahaukaci.
Wato baka daddara baka kiyaye. Wato baka daddara baka kiyaye ba kenan ko? To billahi in baka kiyaye sai na sa an kalan da ne ka. Amma daurin tankida. Za kuma gani barka ga. Ina ga ba ka ƙiji ba.
Ni yake cewa mahaukaci.
Hello?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe. First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soap, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta.
Ka sai data ko kuma katin kira. Za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada Soft inkiya.
Sannu.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni, duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.